Ba wacce ne da kai haƙuri, nan gaba ma akwai wani abu, wannan kaɗan ne. Eh, wannan kaɗan ne, sai ma nan gaba akwai sauran abubuwan da za a gaya masa.
Zan ba da notice ga masu ƙaryar sunan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba a taka ma wannan abin burki ba. To ina so in sanar da su cewa ina sanar da ciwaciwar da suke yi a wannan ɓangaren, su yi hattara, kowa ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne.
Gaskiya ne.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri.
Abinda wannan gabar take so ta hiddo ba ku gane ba. Na faɗi mashi Baban ne tun kafin shi Muskatul Kazzabin ya faɗa hakan. Na ce mai ai nan gaba so yake ma in ya gama da hadisai zai dawo kan Qur'ani. Wallahi da na faɗi mai wannan magana shekarun jiya, na ce saboda aikin da aka bashi kenan, akwai wasu ayoyi da yake so ya kafa hujja da su. Ba mu so mu ƙara hiddo da ayoyin, wallahi suna nan. Ayoyi ne yake so ya kafa hujja da su, ya ce Annabi Muhammad ƙarya ne, babu shi, babu abin da Annabi ya zo yi a duniya. Wallahi ne yake so ya je, so yake. Jiya aka abin mutumin da muka yi magana akan shi, wannan abin Haruna Baban Chinedu, ya zo yana ta kuka, ana tattauna da shi saboda wannan mashirmancin mutumin banza dan bazatan nan masu katul kazzabi ya mai ƙarya. Ya ce tunda yanzu mu wai ya gama da mu, to yana nan zai gab da waiwaiwa zuwa ga masu wato ainihin da'awa ta addinin Kiristoci, wanda suke ne abin da suke zuwa suna wato ainihin ma Kiristoci wa'azi da Bible. Ya ce yana nan zai dawo kan su ma, zai wato ainihin abin nan zai mangare su. To a ciki sai yake musu sharri, musamman shi dai Baban ne ɗin, dan shi ɗin ni na gamsu da shi, kuma na yarda da cewa insha Allahu ta'ala lalle abin da yake babu alamun neman duniya a ciki, dan duniyar asali yana samun ta inda yake, yana samun duniya sosai, amma ya ƙyale ya hamɓarar da wannan harkar, ya ce harkar da'awa zai kama, harkar musuluntar da mutane. To wallahi tuntun ni ina da kyakkyawan zato a kan shi cewa in Allah ya da dan Allah yake. Hasali ma in Allah ya da abin da mu muke jin labari shine kuɗin shi yake sa a hanyar. Amma sai masu katul kazabe yake cewa wai suna sa account number, suna cewa a taimaka fi sabilillahi, wato ani domin za a taimaki abin nan, domin za a taimaki wanda suka musulunta. Na'am, abokin da'awar shi yana yin wannan, Adam Ashaka, shi ma kuma wannan kai tsaye ba za mu ce ba za a zarge shi ba, sai mugun mutum zai zarge shi tashin farko. Sannan koma menene, sai ka kalli ayyuka na alkhairin, kaddara ma shi wancan yana yi, amma ba inda aka taba samu Baban ne da ko so ɗaya ya sa wani account number ya ce dan Allah a taimaki wato ainihin da wasu. Duk abubuwan da ake da kuɗin shi yake yi. Yana cikin tafiya motar shi za ta lalace ko wani abin nan haka, zai sa kuɗin shi abin nan ya je wajen musuluntar da Kiristoci. Amma waɗannan mutanen banzan yan Kala Kato, shugaban su wannan na Dutsen ma, saboda mutumin banza ne da yake dama na sha faɗi muku, hidima ce ta arna. Abin da zai baku mamaki, jiya jiya ne kenan, shekaran jiya kai da abin da yamma mun yi magana da Baban Cine ɗin, mun yi magana mai mahimmanci akai. Na daga ciki sai da muka taɓo magana shi wannan wato ani masu katul kazzabi da irin yanayin yanda ya ɗauko kwangila kwangila ta Kiristoci, har nake cewa to dole wannan ba zai taɓa barin da'awarsu ta zauna lafiya ba, ba zai taɓa barin da'awarsa ta zauna lafiya ba, saboda ai yanzu su Baban ne da suna rusa da'awar shi masu katul kazzabi ne. Domin masu katul kazzabi da'awar shi ta arna ce. Hasali mun faɗa, daga cikin masu ɗaukar nauyin shi Kiristoci ne. Akwai arniyar da muka sani a Najeriya tana ɗaukar nauyin shi, kuma shi ya sani, ya san mun sani, saboda aikin da yake ma Kiristoci. To ka faɗi min ya za a yi yadda da abin da Baban Chinedu yake yi na wato ali musuluntar da mutane? Ba zai yadda ba. Shi yasa yanzu ya ce zai dawo kansu, don haka zai yaƙe su, domin Baban Chinedu yana rage ma su masu katar kazabi, yana rage musu mutane. Shine kawai karatu. So mun yi maganar fa da shi jiya da shekarar jiya da yamma, sai ga jiya masu katar kazabi ya hito mai ƙarya, ya ce wai suna zuwa wato ainihin suna abu na farko da ya faɗa, wai suna zuwa suna tokalo musu faɗa, wai nan gaba Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su ce wato ainihin akwai tufka da ruwa a cikin Ƙur'ani. Mashirmanci Kiristoci, in haka ne yau suka fara wannan.
Abinda wannan gabar take so ta hiddo ba ku gane ba. Na faɗi mashi Baban ne tun kafin shi Maskatul Kazzabin ya faɗa hakan. Na ce mai ai nan gaba so yake ma in ya gama da hadisai zai dawo kan Qur'ani. Wallahi da na faɗi mai wannan magana shekarun jiya, na ce saboda aikin da aka bashi kenan, akwai wasu ayoyi da yake so ya kafa hujja da su. Ba mu so mu ƙara hiddo da ayoyin, wallahi suna nan. Ayoyi ne yake so ya kafa hujja da su ya ce Annabi Muhammad ƙarya ne, babu shi, babu abin da Annabi ya zo yi a duniya. Wallahi ne yake so ya je, so yake ya ƙaryata, wato abin da ya ƙaryata ma kasantuwa, existing na manzon Allah sallallahu alaihi a duniya, so yake ya ƙaryata shi. Wallahi abin da yake so yake kenan. To amma lokaci ne yana tafiya bi tadarruj. Dama duk mai da'awa haka yake tafiya, daga nan sai nan. Ai akwai wanda ya ballo masa aiki a Plateau, ya zo ya tsallako kan nan, shi yasa kaga lokacin ya ruga ya je har ya shiga coci. Ai saboda yaron shi ne na Plateau ya je ballo aikin da nan gaba za su zo nan da shekara 5 ko wani abu makamancin haka, shi ya ballo aikin tun lokacin shi bai ba. Shi yasa ya ruga a guje ya je ya dan saisaita abin, ya yan dabaru, haka gashi ya shiga coci ya ce ku namu ne, da mu yan Kalakata da yan dariƙa din namu ne, matsala dai tana na yan Izala masu ƙaryar sunna. Su saboda haka na faɗi mahu Babanci da shekarar jiya abin nan zai faru, sai gashi jiya jiyan nan sai gashi ya fito, abin da na faɗi mai sai gashi ya tabbata. Saboda haka wai sai gashi yana cewa wai nan gaba Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su ma su rinƙa warware shi. Duk kiristan da zai ɗauko Ƙur'ani ya zo a buga mana. Ko su da suka haddace Ƙur'anin, abin da su abin da ƴan ƙalaƙatan, ai sun san inda muke da su idan muna bugawa. Ko su ba su isa su kawo mana rikici a cikin Ƙur'ani ba, wallahi sai mun yi maganin shi. Bare wani wanda yake arne can abin nan waje, tunan su ma ɗin dama da abu ɗaya ne. So saboda haka dama na faɗa wannan zai faru, sai gashi ile jiya jiyan nan ya ce. Sannan abu na biyu, ya san duk yanda suke wato ainihin sa account number suna wato ainihin yaudarar mutane, saboda bai san wa ake cewa Baban Chinedu bane shi yasa. Mutum ne wanda kuɗin shi ke sa a harkar, a iya abin da wato ainihin labari yake zuwa mana, yana sawa ya yi ƙoƙari ya yi da'awa da bakin shi kuma yi da dukiyarsa. Amma sai da yake shi ka tunda kaga sabon shiga ne a harkar, sai gashi yana ta kuka yana Allah ya isa, wallahi sai ya kai ƙara shi a wajen Allah, yana ta Allah isa. Na ce sabon shiga kenan. To mu irin wannan dubu na mu irin wannan ma wani kullun zikirin shi ne, in bai mana sharri ba ma abin da mai jin daɗi, kullum bai mana ƙarya bai mana sharri ba. To ka'ida ce duk duniya ba harkar da ake ma mutum sharri irin wannan harkar ta da'awa. Shi yasa kaji Allah yana yawan ambatan sakayyar wa'inda suka yi haƙuri a hanyar. To ai me Baban ne da duk wani mai da'awa, idan ma ba kai haƙuri ba a harkar da'awa nan, ka faɗi ya za ka iya ta. Shi yasa shi harkar wa'azi da kake gani da harkar da'awa ba ta rago bace ba. Duk wani rago wanda yake ganin shi yana da kare zuciya, wallahi ba zai yi wannan hanyar ba. Shi yasa zaka ji duk inda za a yi magana da'awa mafiya sai ka ji Allah ya hada ta da haƙuri. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi, sai ce wa tawasaw bis sabr. A suratul Luqman, ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, sai ce wasbir ala ma asabak. Haka zaka ji misali a cikin suratul Nur ne, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa can sai abana a cikin abana suratul Hajj, wato an yake cewa menene? Wasabirina ala ma asabahum wal muqimi salati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato da aka yi maganar abinan da'awa din, sai kaji Allah ya ce wasabirina ala ma asabahum. Wato ka'ida zaka ji da yawa in aka yi maganar da'awa sai kaji ana maganar haƙuri, saboda idan babu haƙuri babu wanda zai yi wannan da'awar, domin dole za a cutar da kai, dole za a yi maka sharri, za a yi maka ƙarya, kana je kana gani. To wayanda suka saba a harkar, yadda abin nan Baban da ya yana ta kuka, wayanda suka saba a harkar ba za su yi ba. Ba Allah shi yana gani yana iya bakin ƙoƙari ma yana kashe kuɗin shi a harka, amma kuma a zo a ce wai da harka yake ci, wai wannan shine rashi ya ɓace yake kuka. Na ce wayo ba Allah, muna ba da haƙuri, ba wancan ne da kai haƙuri, nan gaba ma akwai wani abu, wannan kaɗan ne, eh wannan kaɗan ne, sai ma nan gaba akwai sauran abubuwan da za a gaya masa. Bari kuma irin su masu katar karzabi da yake ganin cewa aikin da mutumin nan yake kai tsaye shine yana rushe musu hanyar kwangilar da ya ɗauko na sai ya wato ainihin sa addini ana ganin shi wulaƙantacce, don haka daga yawan mutane duk su koma Kiristoci. To wannan ita ce wato ainihin su abin shi su Baban Chinedu suka zo suna rusa. To da haka ba za a taba ƙyale su ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗannan waɗanda suka yi hijira a hanyar Allah ta'ala, falladina hajaru, suka yi hijira, waɗannan da suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka kore su daga gidajensu, wa udhu fi sabili, aka cutar da su a hanyata, a hanyar daga addinin Allah, a hanyar ɗaukar kalmar Allah, Allah ya ce aka cutar da su, wa qatalu, suka